Imamul Baihaqi ya zo da hadisi a littafin shi na Shu'abul Iman, hadisi na 5449 daga Ubaida bin Rifa'a. Ya ce, kana rahibun fi bani Isra'il, wani malamin coci, malamin Yahudawa ya kasance a cikin ainihin bani Isra'il. Fa akhadha shaytanu jariya. To a wannan garin babban gari ne. Malamin nan kuma bai da aiki sai bautar Allah. Wata rana Iblis ya biyo mishi ta kowace hanya da yake so ya halakar da shi ya kasa. Sai je cikin garin sai ya samu wata yarinya, fa khannaqaha, sai ya shaƙe ta. Da ya shaƙe ta sai ta faɗi tana shure-shure. Sai aka ce bugun aljannu ce. Aka yi ta ba da magani, magani bai yi ba. Wa alƙa fi qulubi ahliha anna dawa'aha inda rahib. Sai jefa cikin zukatan mutanen iyalan wannan matar cewa babu maganin da zai mata magani wanda a sahihin magani in ba an je wajen wannan malamin rahibin ba. Don haka sai suka je ma wannan malamin da ita, suka ce ga abin da ya faru ga ɗiyanmu, kuma mu dai gaskiya Allah ya samu na cikin zuciya muna ganin ba wanda ya mallaki maganin da zai yi ma wannan yarinya aiki in ba kai ba. Fa ba an ya qabalaha, sai ya ce a ni kamar zan karɓe ta ba, ai ni ba mai ba da magani ba nake ba, ni mai ibada nake kurum. Fa ma zalu bi hatta qabilaha, ba su gushe ba ana ta lallashin shi, ana ta lallaba har sai da ya karɓe ta. Fa kanat inda sai ta zauna gun shi, ya ce to a yi mata a aje ta nan inda da ya je ibada, in ya dawo da safe sai ya zo sai mata addu'o'i, ya zo mata addu'o'in mareci. Haka zai yi ta yi, amma ba zai sa ta cikin ɗakin da yake ba. Ta ci gaba da zama haka. Malamin nan ɗakin shi na can sama, ita kuma tana ƙasa. Ran nan malamin ya sauko bisa gidan sama yana tattakuwa ƙasa, shaidan sai ɗan shafe ta, sai ta bayyanar da wani ɓangaren jikinta. Sai ya dawo cikin zuciyar shi na kai, amma yariyar nan tana da kyau fa, kaza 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 kaza, ya riƙa suranta mishi ita. Malamin nan na tafe na tafe, ko da ya sauko sha'awa ta ɗauke shi. Ita ga ta ba mai isasshen hankali ba, yana saukowa kaga za ta cafke shi ta riƙe ko kamin a jima zina ta faru tsakaninsu. Malamin da ya fi shekara 40 ba a ga ya saba ma Allah ko sau ɗaya ba. Ya ce kirka shi. Ana haka sai ga ciki. Sai Iblis ya damu mutumin gaito, ya za a yi, yariyar nan fa ta yi ciki. Idan ka ƙyale yariyar nan cikin nan ya kai wani lokaci, ‘yan uwanta suka gano, ka kunyata, ka kunyata, girmanka ya zube. Amma ina baka shawara, faqatul haka, kashe ta. Idan ‘yan uwanta sun zo maka, faƙul mata, sai ka ce ta mutu, dama kai mai gaskiya ne, za a yadda. Sai ce lalle ka bani shawara mai kyau. Kun ga kullu yana shiga cikin hankalin mutum, yana yawo da hankali ko? Nan da nan faƙatalaha, kaga ya zina ya kisan kai. Wada fanaha, kuma ya turbuɗe ta, gata da ɗa cikin ciki. Fata shaitanu ahalaha, sai shaitan ya ruga je ma iyalinta. Yas'alunahum anha, yana tambayar su game da ita, waya ya yakku kwa kai ta wajen mai magani ku ƙyale. Cikin bacci sai ya kama bijiro musu, wallahi ga ta an kashe muku diya. Sai ya mutum mutumi ciki, sai su ga an ɗauko yuƙa, malamin na ya ɗauko yuƙa ya biyo diyarsu da gudu zai kashe ta, sai mutum ya tashi yana nishi. Haka duk gidan kowa ya kasa kwana cikin dare. Wanda da ya tambayi wani sai ce gani ne kamar mallam zai kashe wanci. Sun ka ce to ga alama fa mallamin na ya kashe yariyar nan kila.
Sai ga shi ya kwankwasa mu da zo da safe, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an kashe muku ƴan uwa. Wane ne malla ya kashe muku ƴan uwa? Da ya kashe ta sai turbuɗe ta ciki gare ta. Sai suka je aka ce ma akramaka Allahu, ya da awaya kaza kaza, aka gama. Ya yarinya ta samu sauƙi? Sai mallam ya ce ya ce ai Allah ya amshi abitai. Wanda ce ya aka yi ta mutu? Wata rashin lafiya ce. Ce to kai ku Allah an ce Allah ya amsa, sai an tsaya tambaye da ya amsa, ko bai iya karɓa ta kowace fuska, duk yadda ya so haka yake yi. Sai suka ce wancan ramin fa da ke wurin can nan ne kabarinta ne. Sai suka ce suka tono, gashi an yanke ta da yuƙa, ga ciki kuma ya girma. Kaga yadda shi ɗan kima ɗan adam ko bai taɓa rabuwa da kai. Dukiyar nan taka zai nuna maka ai je ka yi kaza, ga mata nan sun tattaro hotel kaza, je ka yi zina da su. In ka shiga cikin sana'a ta zina, dan nan sai ɗauka kai ka wani guri na daban, sai a ɗauki hotonka ga ka tsirara kana zina, sai a aje, sai a ce to shiga cikin ƙungiyar 'yan luwaɗi ko a yaɗa hoton nan. Dole ka shiga. In ka shiga ana haka, sai a ce to shiga ƙungiyar masu cin naman mutum, domin akwai bidiyon ka inda kake zina, akwai bidiyon ka inda kake luwaɗi, duk an ɗauka. Ka ci naman mutum ko ana ɗauka. Haka za a yi ɓanna, babu wadda ba za ka aikata ba, dama guda guda ne. Idan ya zo yana so sa maka zuciya, yana faɗi in ka ciyar za ka samu talauci, ka ce ƙarya ka kai iblis, ɗiba ba su wa fi sabilillahi. Mala'iku na nan suna Allahumma a'di munfiqan khalafa, ya Allah mai ciyar da dukiyar shi, ya Allah ka bashi maiyewa. Hadisi ne na 1442 a Sahihul Bukhari, da hadisi na 1010 a Sahihu Muslim.